Assalamu alaikum. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, ina miƙa saƙon gaisuwa ga duk ilahirin musulmi da ke faɗin duniyan nan baki ɗaya. Ɗan uwa, na san ganin faston nan ne ya sa har ka shigo cikin wannan bidiyo domin ganin yadda ta kasance. To a zahirin gaskiya, wanda suke cewa jaruma Junaidiya Gidan Badamasi Allah ya mata rasuwa. To gaskiya sharhi ne kawai, ba gaskiya suke faɗa ba. Sun fito ne dai kawai suna faɗar sarransu domin a samu followers, a samu mabiya a cikin YouTube domin a samu kuɗin shiga. A zahirin gaskiya mutuwar jaruma Junaidiya Gidan Badamasi ba zahiri ba ne. Domin 'yan uwa ku duba ku gani, inda zahiri ne tana da masu gida, akwai Adam A. Zango, akwai Falalu A. Ɗorayi. Domin in kun yi wani tunani a cikin shirin Asin da Asin, wannan jaruma ta buga lokaci sosai da sosai. Kar ku manta haka zahiri a cikin shirin Gidan Badamasi tana lokaci, domin har yanzu ana haska ta, ba daina haska ta akai ba. To in kun yi la'akari, akwai Adam A. Zango yi posta a channel ɗinsa mana ce Allah ya yi wa wancan rasuwa. In ko da kun gani ai za ku tabbatar da hakan, ko kuma shi Falalu A. Ɗorayi shi ma zai iya posta a nashi channel ɗin domin ice muku jaruma Junaidiya Gidan Badamasi Allah ya mata rasuwa. To amma fa sam bai ɗora ba, domin da ya ɗora tabbas duniya da tuni ta amsa ta karɓa, kuma mutane sun jijji sosai da sosai. Amma wani mai channel ɗin ya zo ya ɗora wai da cewar ya ɗora mata RIP, cewar wai ta mutu. He kun shiga kuma ku ga wani abin daban. To a zahirin gaskiya jaruma Junaidiya Gidan Badamasi tana nan da ranta, ba mutuwa ta ba. In kun yi la'akari da jarumai da dama, su Adam A. Zango, Garzali Miko, Hamisu Breaker, Umar M. Sharif, duk ba wanda ba a ce bai mutu ba. Amma in dai za ku ringa biye wannan YouTuber, kuna shiga channel ɗinsu kuna kallon wai jarumai sun mutu ne ko ba su mutu ba, to a zahirin gaskiya duk ƙarya ne wannan abun da ake haɗawa. Gaskiya ya kamata 'yan uwa mu hankalta abun duniya idan na rufe mana ido muna yaɗa ƙarya a bakin duniya baki ɗaya. Kuma mun san ƙaryan nan in mun yaɗa duniya za ta shiga, to ballantana ma a addinin Musulunci, in dai mu musulmai ne mun sani addini ya hana ƙarya, domin ita ƙarya ba hanya ce mai ɗorewa ba. Ɗan uwa gaskiya, 'yar uwa, ya kamata mu kiyaye mu daina ɗora abin da bai dace ba. In dai ƙarya ce gaskiya ya kamata mu daina ɗora, amma in dai abu ya kasance zahiri ya kamata mu ɗora domin duniya ta sani. Gaskiya wannan abun da muke ya kamata mu rinka gyarawa. Ku rinka kasancewa da wannan channel tamu mai albarka mai suna Abdul Bibash TV.